Babu cin amana irin mutum ya je ya auri mace ya tarar wani ya lalata ta. Kwanan nan wani mutum ya bugo min waya yake gaya min wani abu na tashin hankali. Ya ce yana neman shawara, yarinya ce an bashi, yarinyar kirki mai mutunci mai amana, an bashi an saka lokacin aure fa. Ya ce kawai wani ɗan uwanta, wani yaro matashi ɗan uwanta, yana fa shiga gidansu, ya ɗauke ta a mota, ya ce za su je wani guri, za su je unguwa. Irin wannan ɗabi'ar da muke yi, mu ɗauki yaranmu 'yan mata mu haɗa su da ko wasu ƙannenmu ko wani ƙannen matansu ko ƙannen iyayensu ko wani irin wannan dai yardar da ake yi. Ya ɗauki yarinyar ya tafi da ita, ya je ya kai ta wani guri, ya kai ta wani gida, sai da ya gama lalata ta ya dawo da ita. Yarinyar nan duka duka bata wuce sati kaza a yi aurenta ba, bata taɓa sanin namiji ba sai akan wannan mutumin, kuma ɗan gida, a'a ƙanin mahaifiyarta, a'a yayan mahaifiyarta, a'a ƙanin babanta, a'a babbanta, a'a waye ɗinta. Wallahi alazim, yarinyar bata saba ba, ta san abun ba. Don haka ta zo tana kuka. Matashin wanda zai aure ta ɗin ya zo, ta tausaya masa, ta ce gaskiya za ta gaya masa gaskiya, akwai abin da aka yi da bata ji daɗi ba. Me ya faru? Shine take gwatsa masa wannan magana. Ta ce gaskiya wani ya ɗauke ta ya je ya yi raping ɗinta. Ta ce da ƙarfi ya danne ta, yi lalata da ita. To shine ya fashe da kuka, ya rasa yadda zai yi, ya bugo waya yake tambaya yanzu ya zai yi, duka duka saura sati kaza ya gama duk wahalar duniyar nan, wani kuma ya je a rana ɗaya ya lalata ta, ya zai yi? Yana ina yaron? Ya ce yana nan yana raye. Yaya zai yi? Ya ci gaba da zama da ita? Damuwa. Ya ƙyale ta? Tausayi. Ta wannan ɗaya daga cikin illolin cin amanar da mutane suke na lalata 'ya'yan mutane.